Kalaman Bulama Bukarti bayan zaman da malamai suka yi da shugaban ƙasa dangane da halin da Najeriya take ciki ya fara sauya tunanin wasu mutane dangane da al'amarin zama da malamai suka yi da shugaban ƙasa da irin abubuwan da aka tattauna, wanda hakan ya sa mutane suka fara tunanin cewa wannan zama bai amfani ba. A inda ake ganin cewa shugaban ƙasa ya yi amfani da wasu tunani nasa da kuma yaudara ta siyasa. Ya faɗa wa malamai na abubuwan da ba zai taɓa zama maslaha ga ƙasar ba. Sannan batun maganar tallafin man fetur da ake magana a kai, Bulama Bukarti ya soki malamai kan cewa don me za su je su dawo ba su buƙaci shugaban ƙasa ya dawo da tallafin man fetur ba. Domin duk wani jawabi da shugaban ƙasa zai yi, zai yi su ne a baka, sannan wannan zama ka iya ƙara ɓata musu suna, domin kuwa babu wani sauyi da za a samu, kuma zaman bai yi amfani ba. Bulama Bukarti ya yi muhimman jawabai wanda ya kamata kowa da kowa ya saurara domin ya tabbatar da ina ƙasar ta dosa. Ya kamata shugaban ƙasa in gyara yake so, bai kamata ya janye wa mutane ni'imar da suke ciki ba da sunan gyara. Haka nan ma Buhari da ya zo ya rufe boda da sunan gyara, hakan ya ƙara jefa ƙasar cikin talauci da masifan yunwa wanda mutane suka kama tagayyara, hakan ya sa abinci ya dinga tashi, mutane suka ci gaba da rayuwa cikin kunci, amma ba a samu wata natija dangane da hakan ba. Bari mu bakku da jawabin shi Bulama Bukarti din domin ku jiye wa kunnenku irin maganganun da ya dangane da wannan ziyara.
Da malaman da suka je, kaji wanda ya kira ga shugaban ƙasa ya dawo da tallafin man fetur?
Babu. Ni dai ban ji ba.
To me suka je suka yi? Ai ko a rediyo ba su faɗa ba, da a gaban shi ma ba su faɗa ba, da a gaban shi sun faɗa, ai suka zo za su ce a rediyo mun yi kira gare shi ya janye dawo da tallafin man fetur.
Yanda dai ma Sheikh Kabir Gombe ke ba da labari, shugaba ya kusa duka yanda ka san yadda ke shugaban ƙasa. Saboda
haka suka yi?
Haka muka ji dai yana magana akan lamarin. Yanda ta kaya. Ya hasala sosai.
To kaga ya kamata su fito su mana bayani, don gaskiya ne lokacin Nijar sun je, na ji kuma suna wannan magana a rediyo. Lokacin Nijar da suka je cewa shugaban ƙasa suka yi kar a kai hari Nijar, kada ECOWAS ta kai hari Nijar. Kuma abin da dama ba a so kenan. To wannan karan ma an kuka je, shugaba abin da ya kawo matsalar nan janye tallafin man fetur da kai ne. Da janye tallafin naira, kace naira ta yi wa kanta kuɗi, naira ba za ta iya yi wa kanta kuɗi ba. Dan ba ma kirkirar komai, saboda haka ka dawo da tallafin fetur, ka dawo da tallafin naira, a zauna lafiya a ƙasar nan. To amma na ji suna magana wai shugaban ƙasa ya kawo musu, kuma abu na uku da ya kamata mu duba kenan. Wai ya kawo musu kwamishinan budget da kwamishinan wane, ministan budget da ministan wane ne, wai sun musu bayanin matakan da gwamnati take ɗauka.
Kai, abin dai wato gaskiya abin nan Bulama, gwamnatin nan wato wani abun sai ka yi ta mamaki. Ni dai ban taɓa tunanin yadda muke kallon Tinubu kafin ya zama shugaban ƙasa, ban taɓa tunanin ko a mafarki ne tunanin wai yanda Yarabawa ɓangaren suke da wata irin wayewa na harkar tattalin arzikin ƙasa da harkar ci gaba, ka gane, da harkokin wayewa na komai da komai. Za iya cewa in ka ɗauka a ko'ina a Najeriya, za ka iya cewa South West, wato kudu maso yamma, ta fi kowanne ɓangare wato masu ilimi.
Da haka ake ce mana masu ilimi tattalin arziki da waye-waye.
na zamani, Eh, to amma abin da ya ban mamaki Bulama, kalli wannan abin nan ɗin fa Bulama da aka zo aka yi. Kaga na janye tallafin nan Bulama, ba a tsaya an yi tunani ba, ba a tsaya an yi duba an ci in an janye me zai fa, duk tunda masana suna iya ganowa Bulama. Ka fahimta? Kamar misali yanzu masanin harkar abin nan a abin nan me ake cewa abin nan harkar gano yanayi.
Haka, kamar weather.
Yawwa, zai gaya maka cewa watakil abin nan wuri da ke waje kaza, saboda yanzu an hango cewa, ka gane, za a yi ruwa sosai wannan damunar, ka fahimta, ana ba wa mutane da ke gari kaza shawara cewa akwai alamun za a yi ruwan da ya kai mita kaza, saboda haka wannan wajen su tashi. Ka fahimta? Ko kuma yanzu ko ba ma masani ba Bulama, ka san cewa idan ka zo kai gini a magudanar ruwa, ka zo ka toshe ta, ka gane, ruwan in ya rasa hanya watakil zai iya yiwa gidan mutane ya cinye gidaje. Ka gane abun? To kaga wannan harkar batun janye tallafin ya kamata a ce ba wai abu ne da za a zo a faɗe shi kawai rana ɗaya ba.
Haka.
Ba tare da an yi Tunani mai zurfi ba. Haka zalika, wato hari da aka ce za a kai wa Nijar ya hasala Nijar.
Haka.
Fahimta, wannan ma ba ƙaramin mistake ba ne.
Haka ne, abu ne da ya kamata a tsaya a yi bincike wa
abin da gaske. Saboda wallahi ko banza su Nijar katanga ce take mana. Ka fahimta? Daga wasu balahirar da take faruwa irin wajen su Libya su ina ne, ka fahimta? Bulama. Ai kaman
To edita, in ma ba su mana katanga ba, ai ba za ka so ka yi rigima da makocinka ba.
To.
Duk lalacewar makocinka akwai ɗan wani abu da yake kare maka, kuma in ya bijire maka za ka wahala.
Kaga soja ne fa ke mulki, Bulama. Wani babban mutum yana ban labari. Ya ce lokacin da aka yi Bare Mai Nasara juyin mulki. Wallahi ina ga lokacin Abdulsalami ne. Ka fahimta? Kaga a lokacin Abdulsalami yana so ya ɗora Najeriya kan demokradiyya, ya faɗi komai, ya outlining garan da zai sauka, garan da zai bada mulki, ran da za a yi zaɓe da komai da komai.
Haka.
Amma ina ba su attacking Nijar ba, ba su ce za su kai wa Nijar hari ba. Ko zuwa suka yi suka zauna da su. Ka gane? Aka bi su da dabara, suka zo suka ce, "Eh to shikenan, yanzu za mu sauka zuwa lokaci kaza," kuma suka sauka.
Haka ne, haka ne. To kaga kenan
Yaƙi ɗan zamba ne, da dabara ake yi.
Haka.
Kaga yanzu wa ya rasa? Yanzu ECOWAS ta rasa waɗannan ƙasashen.
Haka ne, duk da su ma za su wahala ko suna cikin wahala, amma dai a zauna tare a samu a gudu tare a tsira tare da yafi. Edita, bari mu shigo da Nasiru. Nasiru, akwai wata tambaya da na yi wa edita, kai da yake ka fi shi zama a ƙasa wajen jaridun. Abin nan muna magana ne akan ziyarar da sarakuna da malamai suka kai. Ni dai a ziyarar da suka kai, Nasiru, ban ji wanda a cikinsu ya tashi ya ce wa shugaban ƙasa ka dawo da tallafin fetur, ka dawo da tallafin naira, su ne abubuwan da suka ja wannan abun ba. Ban san ko kai ka ji ba.
To, salamu alaikum wa rahmatullah. Magana gaskiya, ba na jin in ma sun faɗa, to gaskiya ba su zo sun faɗa ko a masallatai ko kuma a sun yi hira da manema labarai sun gaya musu ba. Gaskiya ba su faɗa ba. Kuma yawanci irin waɗannan abubuwan an je ai zaka ga, Bulama, abin da mu tsammani za su yi ba shi za su yi ba. Za su je ne kawai da zimmar nuna fuskoki ko kuma watakila dai su gwada yin iyakacin ƙoƙarinsu wajen ganin dai fita da fita mutanensu cewa kuma suna ƙoƙari. Ba za mu ce ba su yi ƙoƙari ba, sun yi ƙoƙari. Ka tashi ma daga inda kake ka je gurin shugaban ƙasa ka yi ƙoƙarin ganin cewa an sassauta wani abu, shi ma abin ayaba ne. Amma zancen su a janye tallafin man fetur, gaskiya ban ji wani daga cikinsu ya faɗa wa shugaban.
Musamman dai Nasiru, in kai kafa da kafa ka je da shugaban ƙasa, musamman in ka fito aka baka envelope ɗin transport ka ce a'a bari, to ka kai ƙoƙari sosai.
Ka yi ƙoƙari yau. Kaga duk ba abu nan ba. Su kaga sarakuna da malamai duka iyayenmu ne, amma dai a wannan gabar abin da muke ba da shawara shine a tsaya a wakilci al'umma, domin lokaci ne da mutane fa suke a fusace. In ka kula, Bulama, za ka ga maganganun da a baya ba a gaya wa malamai yanzu fa ana gaya musu.
Har ya wuce ma.
Eh, to kuma kaga ba za mu ji daɗi ba.
Haka.
Iyayenmu malamai ne, a cikin malamai muka taso, mun yi karatu, musamman karatun addini. Ba wanda zai so a ce ga malami ana jan mutuncinsa a ƙasa. To amma kaga su kuma nake so su yi ƙoƙari su kare mana mutunci, domin mutuncin su mutuncinmu ne. Ni ban ce wai malami dole sai ya ce a yi zanga-zanga ba, ko ni ban ce lallai sai an yi zanga-zanga ba. Amma dai abin da ke maimaitawa shine zanga-zanga halak ce a kundin tsarin mulkin da muke yi wa biyayya a Najeriya.
Naji.
Sannan kuma zanga-zanga idan mutum zai fito ya yi ta cikin lumana, kamata ya ma a ce, ban sani ba dai, amma kamata ya a ce ya samu lada. Ladan
Kuna ce ka yi ɓaran-ɓarama.
A Najeriyance nake nufi ai.
Naji.
Domin kundin tsarin mulkin Najeriya ne ce ka yi zanga-zanga. Sai kuma kai masa biyayya. Kaga a Najeriyance ya kamata a baka lambar girma, ka yi ƙoƙari. To amma ni abin da nake gudu kuma ko da yaushe nake gaya wa 'yan uwana matasa cewa shine kada mu bari kuma zanga-zangar nan ta zama ko dai ta siyasa ko kuma Ta zama wani abu da za kuma a yi amfani da shi a afkawa waɗansu.
Yawwa, wajen cutar da waɗansu ko kuma tada hargitsi.
Yau gaskiya kada a yi wannan zanga-zangar. Gaskiya 100% ina goyon bayan a yi haƙuri kar a yi zanga-zanga in dai babu tabbacin cewa za a tsaya a tabbatar an yi ta cikin lumana. In zuwa za a yi a zauna a wani guri da gwamnati za ta gani, kai ko da ma za a yi wani zaman dirsha, wani zama na dirsha, a ce ba inda za, amma Yau zaman da baro.
Zaman da baro.
Kaga misali a 2012 ai zaman da baren da muka yi da a ƙofar na isa muka yi, filin ƙofar na isa, daga nan muka koma Silver Jubilee. Kaga ai ba mu yawo ko ina ba, iya Silver Jubilee aka zauna.
Eh, kaga wannan duk ai mun yi shi, kuma in ka kula Bulama, mun yi wannan lami lafiya. Abinda muka zauna kawai muna yi wa junanmu jawabai, wanda zai jawabi ya hau kan motar nan ta aluta yi jawabi, a yi tafi isa ko a sako da shi.
Nasiru, kar ka manta ba, shugabannin masu gidajen biredi suka dinga turo mana mota motan biredi, masu gurasa, masu biyu a wata.
Muna ɗan rera waƙoƙi na zaman lafiya da na yaƙi da sauransu, duk muna rerawa. Ka gane ko? Amma ina roƙon matasa, kada garin neman gira mu rasa idanu ɗungurungun. Mu yi abin nan idan ya zama dole za mu yi shi cikin lumana. Kada misali a zo a ce mana ai ga irin ta nan. Dama ai mun faɗa mun ce za a yi kaza, za a yi kaza, kuma gashi an zo za a yi kaza ɗin. Sannan wani abu da nake so Bulama mu ja hankalin matasan mu masu niyyar wannan zanga-zanga shine su samar da shugabanci mai ƙarfi. Shugabancin waɗanda za su faɗa a ji su. Sannan
Wallahi abu ne mai muhimmanci ko wannan maganar da ka faɗa. Wato gwamnati, ni zan so a ce tunda har yanzu da lokaci, DSS ta nemi oke don Allah ku organizing kanku shugabanni, ku je, ba wai za mu kama ku ba ne ko za mu muku wani abu. A'a, ku je a samu shugabanni waɗanda za su iya kira a ji. Ba wai muna nufin wai in an yi wani abu za mu zo mu kama ku ba ne, a'a. Domin idan aka zo tafiya, duk tafiyar da aka ce babu jagoranci, kaga kowa zai abin da ya ga dama ne. Na ji daɗi, kaga a Haɗeja na ga wata takarda da abin nan a kafafen abin nan sadarwa na social media ake maganar akwai matasa a Haɗeja da suka haɗa kansu. Suka ce in za a fita zanga-zanga banda kaza, banda ɗaukar makami, kar ka fito da kaza, kar ka fito ko da ashana ko da fetur ko kar abubuwa da yawa, kar ka fasa kaza. Kaga wannan tsari ne.
Tsari ne mai kyau.
Tsari ne mai kyau. Ni ina ga gwamnati yanzu kamata ya yi DSS su focusing kan okay, a unguwa kaza su waye za su fito. Okay, ga shawarwari, ku zo mu yi meeting tare. Ka fahimta? Za ma mu kawo muku security ranar.
To kaga edita, ai maimakon su yi haka kawai shi shugaban 'yan sanda sai ya ce wai a bashi sunan shugabannin. Waye zai baka sunan shugaban shi tunda sun san kama su kuke in kuka karɓi sunayen? Wa zai baka sunan tunda? To kaga edita, tunda mun fara wannan, akwai wani rubutu da na yi na ba da shawarwari guda biyar. Ɗaya daga ciki shine maganan tsayayyen shugabanci. Kuma shugabancin nan ba lalle ya zama na ƙasa ba, kamar yadda 'yan Hadeja suka yi misali, suka haɗa kansu tunda suna so su yi zanga-zanga. Mutanen Dutse za su iya haka, Kano za su iya haka, Damaturu za su iya haka, 'yan Yola za su iya haka, 'yan Jalingo za su iya haka, kowane guri su haɗa kansu. Na ji abin nan kamar yanzu dai shugaban masu zanga-zangar na ƙasa Solomon Dalung ne, ai tsohon ministan matasa da na ga shi ya fito ya ce shi zai jagoranta. To na ji shi yana bayani a wata kafa da na shiga, na ji yana bayani. Yake cewa kai idan a unguwarku ko garinku kuka ga kun haɗa a wani guri, sannan akwai wasu masu zanga-zanga sun haɗa a wani guri, amma a hanyar akwai jami'an tsaro sun tare, ya ce ba sai kun je kun haɗa waɗancan ba, ku yi zanga-zangar ku inda kuke, kawai ku ɗauka a waya ku yi uploading cewa ga zanga-zangar ku. In aka tara ko da gutsul-gutsul ne gurare daban-daban, ai in aka taru a social media za a ga abin yayi yawa sosai. Ba wai magana ba ce ta ce sai an haɗu dole sai kun 'yan sanda sun ba ku hanya. To kaga maganar shugabanci yana da muhimmanci sosai. Abu na biyu, bukatun matasan nan kamata ya zama bukatu ne wanda suke ayyanannu, kuma ba abin da ba za a iya cimma ba. Kaga Nasiru, misali suna so a dawo da tallafin man fetur, a dawo da tallafin naira, a buɗe boda, a cire Ƙarin kuɗin lantarki. Kaga waɗannan ayyanannun abubuwa ne da za a iya cin musu. Kada matasa su yadda wani ya yaudare su, in aka je zanga-zanga sai ya ce musu ai kawai ku ce sai shugaba Tinubu ya sauka.
Yawwa, wannan ba shi, yawwa, shi ma ba kana ba ne.
Yawwa, dan in kuka nemi shugaba Tinubu ya sauka, kun nemi fitina, dan ba zai sauka ba. Kuma kundin tsarin mulkin da ya ba da dama aka zaɓe shi, ya tabbatar da shi a matsayin shugaba shekara 4 ya tabbatar masa. Kaga abu na biyu kenan. Abu na
kuma yana da haƙƙi akan
Na'am, Nasiru, kace me?
Nasiru, dama nace shekara 4, halastacce shekara 4.
Yawwa.
Abinda nake nufin ƙara sama kenan.
Yawwa, halastacce shekara 4 bayan ya ci zaɓe, an ayyana shi a matsayin wanda ya ci, an rantsar da shi, an je kotu, kotu ta tabbatar da shi. Kaga maganan ka zo ka ce ya sauka, kuma ma ni a kundin tsarin mulki ban ga inda aka ce za a iya sa shugaban ƙasa dole ya sauka ba. Cewa aka in ba shi da lafiya ko ya mutu ko kuma don raɗin kanshi. Saboda haka matasa su guji wanda zai zo ya yaudare su. In ka ji mutum ya ce muku lalle shugaba ya sauka, to ya shigo da siyasa, bai kamata ku je ku yaudari da su ba. Abu na uku da na yi magana a wancan a rubutun da na yi shine buƙatar edita. Yanzu na ga ana cewa za a yi zanga-zanga ranar 1 zuwa 10 ga watan Ogas. Ba za a iya zanga-zanga kwana 10 kai lokaci ɗaya ba. Duk inda ka yi kwana ɗaya ka wuni ka kwana tilis za ka ji ka a gajiye.
In ka ji ka kwanta.
Sannan mutane suna da zuwa kasuwa, suna da zuwa makaranta, waɗansu za su zo gurin zanga-zangar. Saboda haka kaga a nan Turai misali, kaga ai tun da aka fara Isra'ila ta kai hari Falastino ake zanga-zanga a London, amma iya ranar Asabar ake yi. Shi yasa kamata ya ku ware kwana ɗaya ko biyu a sati, ku zo ku yi zanga-zanga ku ta kwana ɗaya ko biyu, kun gaji tilis ku koma.
Hausa suka ce ta inda haka hau ta nan ake sakkowa. Duk hanyar da aka jefa mutane cikin masifa a ƙasar nan an san su. Hanyoyin ya kamata a bi domin dawo musu da kwanciyar hankalinsu da sassaucin da suke tare da shi. Har yau dai mutane ba su gane hikimar da ya sa Bola Ahmed Tinubu ya janye tallafin man fetur ba. Sannan ba ma tallafin man fetur kaɗai aka janye ba, akwai tallafofi da aka janye musamman ma na wutar lantarki, wanda talaka ke amfana da shi. Mutane sun shiga halin kadanikayi, wanda har yanzu dai shugaba Bola Tinubu bai mutane cikakken jawabin dalilin janyewan ba. Ya dai bada umarnin cewa ya janye. Dukkanin dai mutanen da suke ba wa Bola Ahmed Tinubu kariya kan cewa ya zo ya tadda abubuwa ne a gwamnatin Barkate wanda ya zama silan janyewan, magana ce wacce yake akwai tufka akwai warwara a cikinsa. Ai lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya janye tallafin man fetur bai ma shiga ofis ba. Ta yaya gane cewa akwai badakala ko wasu al'amura wanda ka iya zama tilas wajen janye tallafin man fetur? Don haka an san cewa dukkanin shugaban da zai gabatar da wani ayyuka dole sai ya shiga ofis sannan ya duba ya yi nazari dangane da abubuwan da ya kamata ya aiwatar. Amma kawai gani aka yi Bola Ahmed Tinubu ranar da aka rantsar da shi ya yi jawabin cewa ya janye tallafin man fetur ba tare da yin cikakken jawabi ga 'yan ƙasa ba. Shi yasa ma a wani lokaci 'yan ƙasa ba su damu ba, don ba su yi tsammanin wani masifa zai biyo baya ba. Hujjojin da mutane ke kafa wajen janye tallafin man fetur sun ce a ƙarƙashin gwamnatin Buhari an yi badakala da yawa a inda aka yashe kuɗaɗen gwamnati, wanda hakan ya sa dole a janye tallafin man fetur tunda babu kuɗin da za a yi biyan wannan tallafi. Wannan shine dalilan da ake kafa hujja da shi a inda ake ganin cewa akwai buƙatan a bada dama zuwa ɗan wani lokaci domin a ga yadda al'amuran za su daidaita. Wasu kuma suna kafa hujjan cewa an ciyo basussuka ne da yawa, wanda hakan ba zai yiwu a ci gaba da ciyo bashin ba har sai an biya basussukan da aka ci a baya. Yanzu Bola Ahmed Tinubu na biyan bashin ne da tallafin man fetur da ya kamata ya sa wa al'umma su ji daɗi. Wayannan ruwayoyi guda biyu kenan da suke tabbatar dalilan da suke tabbatar da janye tallafin man fetur, a inda dai Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar wa al'umma cewa duk zanga-zangar da za a yi ba zai taɓa yarda ya dawo da tallafin man fetur ba. Wanda ana ganin hakan barazana ce ga gwamnatinsa, domin idan aka ci gaba da rayuwa ba tare da samun sauƙi ba, ko da mutane sun haƙura yanzu, gaba ba za su haƙura ba, dan ba wanda zai yarda ya ci gaba da rayuwa cikin yunwa da talauci. Domin kuwa 'yan Najeriya sun daɗe cikin yunwa da talauci, an yashe masu duk wani ni'ima da jin daɗi da ya kamata a ce sun ɗan samu sauƙin rayuwa a kai. Yau an wayi gari ɗan Najeriya ba yana tunanin karatu ba ne ko kuma wani gina gida ko kaya, ana tunanin abin da za a sa a ciki ne domin a rayu. Da dama 'yan Najeriya sun shiga halin bala'i da halin kunci sakamakon janye tallafin man fetur, ga kuma al'amura suna ƙara tsawala.
Komai na ƙara tsada a kasuwa, kuma babu wani mataki da aka ɗauka. Wani al'amari yana ɗaya daga cikin sila da ya janyo mutane suka fasata domin ganin sun nema wa kansu 'yanci da kansu. Domin kuwa in ba hakan suka yi ba, gwamnati ba za ta taɓa gane jawabin da mutane suke mata ba. A wani kuma zance, ana tunanin cewa tallafin man fetur zai iya dawowa saboda wani mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka na baiwa Dangote damar tace ɗanyen mai da yake shirin yi a matatarsa. A inda ya ba da dama a siyarwa Dangote ɗanyen mai a naira ba ma a dala ba, a inda ake tunanin wannan zai iya taimakawa wajen sakowar mai. Daga cikin matakan shine shugaba Tinubu ya miƙa tayin tallafi ga matatan man Dangote ta hanyar ba da shawara ga NNPC ta sayar da ɗanyen mai ga matatan Dangote da farashin naira, ta yadda zai samar da rayuwa mai sauƙi ga 'yan Najeriya. Domin tabbatar da daidaiton farashin man fetur da kuma canjin dala da naira, Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta amince da shawarar da shugaba Tinubu ya gabatar a yau. Shawarar ta ƙunshi sayar da ɗanyen mai ga matatan Dangote da sauran sabbin matatu. Matatan man Dangote a halin yanzu tana buƙatar jigilar ɗanyen mai guda 15 a duk shekara, wanda ya kai dala biliyan 13.5. Kamfanin NNPC ya yi alƙawarin samar da guda huɗu daga cikin waɗannan kayayyaki. Majalisar Ministocin Tinubu ta amince da samar da gangan mai 450,000 don amfanin gida wanda za a baiwa matatun man Najeriya a farashin naira, inda matatar Dangote ta kasance gwajin farko. Adadin musanyan zai kasance na dindindin cikin wannan ciniki. Bankin Afrexim Bank da sauran bankunan sasantawa na Najeriya za su tallafa wa kasuwanci tsakanin Dangote da NNPC Limited, tare da inganta tsarin ta hanyar cire abubuwan da ake buƙata na harfan lamuni na duniya. Haka kuma zai haifar da tanadin makudan kudade ga ƙasar nan ta hanyar rage biliyoyin daloli da ake kashewa a wajajen da ba Najeriya ba.